Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kulli nafsin za'iqatul maut. Yanzu yanzu ga gaskiyar batu akan masu yaɗa jita-jita kan batun mutuwar babban malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kamar yadda a yanzu da haka ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin jin labarin gaskiya. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, kana a danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka, bayan tsawaita bincike da muka yi kan batun masu cewa babban malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu, to fa a yanzu haka mun gano labarin gaskiya inda za mu iya ƙaryata masu cewa wannan malami ya rasu, domin kuwa binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa malamin addinin Musulunci fa har yanzu yana a nan a raye kuma cikin ƙoshin lafiya, kamar yadda wata majiya mai ƙarfi da ke kan shafin Facebook ta tabbatarwa da gidan labaran Kannywood Update cewa babban malamin addinin Musuluncin fa har yanzu yana a raye ne, sannan kuma yana gudanar da rayuwarsa ne a gurare daban-daban, wanda har gidan labaran ma suka ƙara da cewa wannan bikin da aka yi, ma'ana dai wanda ake yi duk shekara-shekara, ma'ana dai zagaye Ka'aba, hadda wannan babban malami fa aka yi. Don haka kuwa a yanzu haka majiyar ta tabbatar da cewa kawai dai ba shi da lafiya ne kamar yadda yake yi tun a da, amma dai batun ya mutu bai mutu ba. Wannan shine rahoton da majiyar ta tabbatarwa da gidan labaranmu. Kuma muna godiya da ziyartar mu da kuke yi a koda yaushe. Anan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Ga cikakkun wasu hotuna nan na malamin addinin Musulunci da muka samo daga shafuka daban-daban.